A nan muna a kasuwar Maimujiya, ɗaya daga cikin kasuwannin da ke bakin iyakar Nijar da tarayyar Najeriya. Duk da yake iyakar ta ɓangaren Kwangalan na ci gaba da kasancewa a rufe tsawon watanni 16, kasuwar na yin cikar kwari daga 'yan kasuwar ƙasashen biyu da daman suka jima da alaƙa mai cike da tarihi. Rufe bodar da Najeriya ta yi ta wannan fanni bai hana 'yan kasuwar shiga ko fita da hajojinsu ba a kowace ranar Lahadi da kasuwar ke ci, sai dai kuma ba kamar da ba, kayan na zuwa kasuwar ne taɓa rauniyar hanya.
Ina sayar da dankali da gwaza daga Najeriya ɗaukan ta gida. Kuma dankali na da nauyi. In za ka ɗauko daga can ya ka biya kuɗin da ko kuma mai injin zai ka maka halo ya ka bashi lada mai yawa. Fama ta yawa tun da safe na ta za ka ban yi abinci rana ba kuma yi sallah ba. Mu je mu zo, mu je mu zo, muna yi da kyal tukun kayan ya kamu. An yi samu kuma kun halo ɗauko wala aiki.
Ana ƙetararwa da hajojin ne daga Mai Aduwa a ka, a baro ko a bisa babura, sannan a tara su a wannan dandali kafin a loda su a motoci don isar da su sassa daban-daban na Nijar. Sai dai lamarin na da raɗaɗin wahala ga 'yan kasuwar da ma waɗanda ke fitarwa da kayan.
Su 'yan kasuwa mu dai kawai ciniki muke da su, kamar mutum ya kawo kayansa wanda ya kai baro guda, za mu caje shi kamar 1,500 ko 2,000, ya danganta da yanayin adadin yawan kayan mutum. To a cikin wannan abun 1,500 ɗin za mu iya kashe kusan 1,200 ko 1,100 a wajen ma'aikata. Mu ɗan 200 ne ko 300 abin da za mu samu.
Su ma dai manyan 'yan fitan kayan na kokawa da raunin hada-hadar, lamarin da ya haifar da babbar koma baya ga harkokinsu.
Mutanen mu da yawa wasu sun kare ma, sun fasa ma kasuwancin duka ma gaba ɗaya. Kaga dai da aiki yake. Tunda kaga wannan motar da motar ta kai huɗu ko biyar muke tada anan, amma yanzu kaga saura ɗaya, tunda duk babu mutanen gaba ɗaya, kowa ya watse, kowa ya kama gaban shi.
Su ma mata daga ɓangarorin ƙasashen biyu na daga cikin waɗanda ke cuwacuwar kaya a wannan kasuwa. To sai dai waɗannan wahalhalu sun kawo nakasu ga kasuwancin da suke dogaro da shi don tsayuwa da ƙafafunsu.
Shiga matsala, hutuwa matsala, komi sun ƙara mishi kuɗi, komi matsala ne. Kaga shiga yanda da yanda ka san da ba haka nan ba ne ba. Yanzu mai barin zaka ɗauko da 200 zaka bashi, yanzu dubu hey amshi 2,000 wajen ka, kenan ƙwaya akwai matsala.
Akwai wahala. Ni ina shirin wasa ma. Komi motsi kuɗi ne nan da nan, ɗan da ko kuɗi komi. Nan da Mai Aduwa kaga kayana nan kabewa ce ɗaya aka ɗauko. 20 aka ɗauko mu a 4,000 aka ɗauko bai tabar da sauran kaya.
Bisa al'adar kasuwar kan iyaka irin wannan, masu canja kuɗaɗe sefa zuwa naira na ba da tasu gudunmuwar wajen ganin hada-hadar yau da kullum da shige da fice ya sawwaƙa. Sai dai a wannan yanayin ci gaba da rufe iyakar da Najeriya ke yi ya rage wa cinikayyarsa armashi.
Kafin a kai ga wannan rihewar, yadda garin nan ya ɗaukaka yake ci gaba, amma rihe wannan boda ya sa gabaki ɗaya yadda ka san ma a shekara 10 ma ba a yi wata harka a nan garin haka yake. Saboda haka alherin da muke fata Allah sa a buɗe mana, idan aka buɗe da harkokin mu su ci gaba.
Buɗe sauran bododin Najeriya da ke a rufe yanzu haka duk da fara aiki da yarjejeniyar kasuwanci maras shinge ta ZLECAf shine babban mafarkin 'yan kasuwar, abin da suke gani zai samar da sabon numfashi ga tattalin arzikin yankunan biyu bayan matsi na sama da watanni 16.